Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Nihal ta ce tana yi wa Mom godiya. Ta datse kiran, murmushi Nihal ta saki tana miƙa Sultan wayar ta ce, "Mom ta ce ka siyo min fresh milk, akwai a fridge." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To Nihal ta ce tana kallon Sultan cikin so da ƙauna. A plate ya juye kaza da chips. Gefe guda kuma fresh orange juice ne. Jawo Nihal jikin Sultan yana bata abincin da kansa. Shagwaɓa fuska Nihal ta ce, "Na ƙoshi." "Hayati, baki ci da yawa ba fa, ki ɗan ƙara kaɗan mana." Turo ɗan ƙaramin bakinta Nihal ta ce, "Na ƙoshi, so kake ciki na ya fashe?" Dariya Sultan ya saki yana cewa, "Cikinki ba zai fashe ba," Sultan ya faɗa yana bata fresh orange juice ɗin. Da ƙyar Nihal ta amsa ta sha, dan wani irin bacci take ji. Miƙewa Sultan yayi ya ce, "Ba na minti 5 na haɗa miki ruwan wanka." Ɗaga masa kai Nihal ta yi idanuwanta a lumshe. Toilet ya shiga da kansa ya haɗa wa Nihal ruwan wanka. Bai wani ɗau lokaci ya fito ɗakin. Lokacin har bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar Nihal ya ce, "Hayati, tashi ki je ki wanka, na haɗa miki ruwan." Ɗaga kai Nihal ta yi sannan Sultan ya tattara plate ɗin da suka ci abincin ya fita. Nihal ta shiga toilet. Ta daɗe tana wanka sannan ta fito ɗaure da tawul. Ɗaya kuma ta naɗe kanta da shi. Ko da ta fito lokacin Sultan baya ɗakin. Rigar baccin da ta gani saman gado, murmushi ta saki, shafa jikinta ta yi da lotion sannan ta buɗe jakarta.
Saƙon da Mom ta ajiye mata ta gani, turaruka kala-kala masu ƙamshi, shafe jikinta ta yi da turarukan ta ko'ina. Sannan ta buɗe ƙaramin firij ɗin da ke cikin ɗakin ta ɗauko kwaf ta haɗa garin da fresh milk ta shanye. Har da lashe baki, Nihal ta ce, "Da daɗi wallahi, ko na menene?" Juyowa Nihal ce ta ɗauki rigar da ke saman gado. Daga cikin rigar, zarar ido ta ce, "Love, ya za a iya saka wannan rigar, duk ta ɓarke, da ita da Baba ai duk ɗaya." Ruga ta saman gado ta yi ta zauna zaman jiran Sultan dan ba za ta iya sa rigar ba. Jin shiru Sultan bai shigo ba ya sa Nihal ɗaukar rigar tana juyawa. Ganin akwai ‘'yar sama ya sa ta sakin jiki a zuciyarta ta ce, "Yanzu na ji magana." A hankali ta sanya ta farko tana ƙoƙarin sa ‘'yar saman Sultan ya turo ƙofar ɗakin. Zaman ‘'yan bori Nihal ta yi tana kallon Sultan da ke sanye cikin dark blue sleeping robe. Bin ta yi da wani irin kallo. A hankali ya sauke idanuwan saman mulmula-mulmulan jajayen cinyoyinta, ya ƙara sauke idonsa akan breast ɗinta da ke bayyane. A hankali Sultan ya tako gabanta, ya ɗago da Nihal da idanunta ke rintse yana bin fuskarta da kallo kamar mai neman wani abu, ga wani ƙamshinta da ya mamaye masa hanci. Lokaci ɗaya Nihal ta rikita sa. ‘Yar saman ya ɗauka ya saka mata yana shinshinar dokin wuyanta. Cikin salo a hankali ya furta, "Hayati." A hankali Nihal ta buɗe limsassun idanuwanta, ta sauke su kan Sultan, gaba ɗaya jikinta banda rawa ba abin da yake. Ko ƙafarta da ƙyar take ɗaukar gangar jikinta, ɗaukar ta yi cak har a lokacin Nihal na bin sa da ido. Ga wani irin yanayi da take jin kanta. Sauke ta yi saman bed ɗin, shi kansa Sultan wani baƙon yanayi yake ji, a hankali ya ɗora leɓɓansa saman nata, ya haɗe bakinsu waje guda, yana kissing. Nihal kissing ɗin juna suke without a second. A hankali Sultan ya sanya hannu ya zare rigar jikin Nihal cikin wani salo, hannunsa na kan breast ɗinta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Nihal ta saki. Wani ƙarin abu ta dinga ji yana fusgarta, ƙara shigewa ta yi jikin Sultan. Yawo da hannuwansa yake ilahirin jikinta, baka jin komai a ɗakin sai saƙon numfashinsu. Dukkanin sun fita daga cikin hankalinsu. A hankali Sultan ya lalubo hasken ɗakin ya kashe. Ni ma da nake maƙale mai ɗaukar rahoto sulalewa ne na fice. Nihal dai ta jigata saboda Sultan ba na wasa ba ne. Ya rungume ta yana lallashinta, ita kuwa sai kuka take masa yana sa mata albarka. Riƙe masa amanar kanta da ta yi. Ɗaukar ta da ya yi cak ya kai ta toilet ya sa ta cikin ruwan ɗumi, ya dawo da ita ɗaki, ya ɗauke bedsheet ɗin kan gadon ya sanya wani. Bayan Nihal ta ji daɗin jikinta ne Sultan ya ɗauko ta ya dawo da ita ɗaki. Ya aje ta saman bed, har a lokacin Nihal na kukan shagwaɓa. Har wani cewa take saboda haka ya kawo ta wata ƙasa yadda ba wanda zai kawo mata ɗauki. Sultan kuwa ya zage sai ban baki yake yana wani ririta ta kamar jaririya yana tarairayarta. Rungume ta yana cewa, "Hayati, kin sa zuciyata nishaɗi da farin ciki."
Wanda ba zan iya faɗar su duka ba, saboda ba zai kwatantu ba. Allah ya miki albarka, ya sa ki gama da duniya lafiya. Nihal kuwa luf ta yi a faffaɗan ƙirjin Sultan tana jin daɗin kalamansa. Haka Sultan ya ci gaba da ririta ta kamar ya maida ta cikinsa. Saboda tsabar da so da tattali yana ƙara aika mata da wasu sababbin salon nasu masu rikita ta. Nihal ta fahimci inda Sultan ya dosa, na rai na rai ta da ido ta ce, "Love, ka yi haƙuri, kar ka kashe ni. Ka bari na warke." Shi ko Sultan bai ma san tana yi ba. Cikin wata kasalalliyar muryar sai ya ce, "Ki yi haƙuri Hayati, ba zan iya ƙyale ki ba. Kuma duk wanda kika gani a gidanta to haka ta fara kuma bata mutu ba. Ki bari na samu nutsuwa a tare da ke, ki taimaka min please," Sultan ya faɗa cikin sigar tausayi. Duk da zafin da Nihal take ji ta danne, ta haƙura ta jure, haka Sultan ya yi kiɗansa ya rawarsa, sai da asuba ya saurara mata. Shi kansa ya tausaya mata, da kansa ya kuma haɗa mata ruwan ɗumi da Dettol ya sa ta a kwamin wanka, ya fice. Luf Nihal ta yi, har wani ɗan bacci ta fara yi saboda daɗin ruwan da zafin yake mata. Dawowa toilet Sultan ya yi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya yi ma ta na sabulu, ta yi alwala suka fito a tare. Ya ja su sallah, da ƙyar Nihal ta iya yin sallah saboda duk jikinta ciwo yake mata. Bayan sun idar da sallah Sultan ya jiyo yana saka mata murmushi mai sanyi ya zata jikinsa yana cewa, "I'm sorry Hayati na wahalar da ke ko?" Ita ya Nihal a tsorace take da Sultan dan kar ya kuma. Dan ja mata hanci Sultan yayi ya ce, "Tsoro na kike ji ko mai Hayati? I'm sorry, ban ƙarawa, ba ƙarawa kuma zan yi ba. Na ga duk kin firgice, tausayin ki nake ji Hayati. Jiya dai an sha kuka," Sultan ya faɗa cikin sigar tsokana. Cikin jin kunya Nihal ta kawo wa Sultan duka a ƙirji ya goce yana mata dariya. Ɗaukar ta ya shimfiɗa ta saman bed tare da jawo ta jikinsa yana cewa, "A yi min afuwa Hayati, na kasa control ɗin kaina ne. Har sai da na mance a wasu duniya nake. Allah na gode maka da ka bani Nihal a matsayin matata. Haƙiƙa ke ce sirri na, abin alfahari na. Hayati, ki daure ki so ni, ko kwatan kwatan wanda nake miki ne please. Love kenan. Naka son kawai ka sani, ni ma ina ƙaunar ka, bani da wanda nake so a rayuwata bayan kai. Kai ne gatana, kai ne iyayena, bani da kowa sai kai." Nihal ta faɗa tana mai ƙara shigewa jikin Sultan. Sauke ajiyar zuciya Sultan ya saki yana cewa, "Alhamdulillah." A hankali ya sakar ma Nihal kiss a goshinta yana shafa bayanta har bacci ya ɗauke su. Sai da gari ya yi haske sannan ya tashi a hankali ta sauke idanuwanta a saman agogon da ke manne jikin bangon ɗakin kusan ƙarfe 10:30 na safe. Ko da ta tashi bata samu Sultan a ɗakin ba, gyara ɗakin ta yi tsaf sannan ta shige toilet ta watsa ruwa ta yi brush ta fito. Sanye da ɗan ƙaramin tawul ta shafe jikinta da lotion ta bi jikinta da turare mai ƙamshi da sanyin daɗi. Durowa ta buɗe ta ciro kayan da za ta saka ta sauke idanuwan da saman blue sheet ɗin Sultan da ya ajiye. A hankali ta kai hannu ta taɓa, murmushi ta saki sannan ta ɗaure rigar ta saka tare da nannaɗe gashin kanta kamar gammu ta gaba. Ya ɗan zubo kamar taliya, rigar kuwa ko gwiwarta bata kai mata ba. Hakan sai ya bayyana santala-santalan ƙafafuwanta da cinyarta. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, ta yi masifar kyau kuma ƙunar fuskar ta ragu nesa ba kusa ba. Fitowa Nihal ta yi daga bedroom a hankali take taka matattakala, komai nan jikinta na amsawa. Cikin siririyar muryar ta take mai daɗi ta shiga cewa, "Love, love." Sultan da ke cikin kicin ya ce, "Na'am Hayati," ya faɗa yana tare da fitowa riƙe da abin tsame dankali. Murmushi ya saki yana kallon ta. Tun daga ƙasa har sama, a hankali ya ƙaraso. Ya zagaye hannuwansa a waist ɗinta. Ita kuma ta zagaye hannuwanta a wuyansa cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Morning love." Light kiss Sultan ya sakar mata a lips ɗinta ya ce, "Morning Hayati. Rigar nan ta mai kyau." Fari da ido Nihal ce tana sakin murmushi tana wasa da button ɗin rigar Sultan. Sun tsare juna da ido. Ƙaurin da Nihal ta ji ne ya sanya ta cewa, "Love, me kake yi ne? Ƙauri fa nake ji. Baka jin ƙauri ne?" "A na manta breakfast ɗinmu ne na kan wuta. Gabaki ɗaya kin rikita ni. Har zan bar abincin ya ƙone." Dariya Nihal ta tana cewa, "Ba ruwana." A tare suka shiga kicin ɗin, dankalin da Sultan ya ɗora kuwa ya ƙone sai dai ya ɗora wani. Kusan a tare suka yi aikin kicin ɗin. Duk da Sultan na hana har yana cewa ba ta da lafiya, bayan sun kammala a tare suka fito. Suna jerawa a dining. Bayan sun gama jerawa Sultan ya ɗaura Nihal a cinyarsa. Yana ba ta abincin ita ma tana bashi. Bayan sun gama cin abinci Sultan na zaune saman kujera kan Nihal na bisa cinyarsa. Yana wasa da gashin kanta suna kallo ya ce, "Hayati, ki shirya mu tafi waje ki ga gari." Miƙewa zaune Nihal ta ce, "Da fuska ta a ƙone za mu fita? So kuke a maka dariya?" Bata fuska Sultan ya yi kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Hayati, ba na son irin hakan. Ni a gani na, na ce ina so ba ruwana da wani," ya faɗa yana ƙara haɗa rai. Ganin haka yasa jikin Nihal ya yi sanyi ta shiga bashi haƙuri har da ‘'yar ƙwallarta. Ganin haka Sultan ya haƙura ya yi kissing goshinta ya ce, kar ta kuma ce mata.
Ma fuskar ta ƙone. A tare suka miƙe don su shirya bedroom. Nihal ta wuce ta shirya cikin jeans da black t-shirt, ta kama jikinta sosai. Ta yi kyau, sannan ta saka boot black tare da ɗaukar suwaita ta ɗaura saman kayan, sannan ta yafa white veil. Ba ƙaramin kyau Nihal ta zuba ba, sannan ta feshe jikin da turare. Tura ƙofar da aka yi nesa ta juyowa, Sultan ne ya shigo cikin jeans and white t-shirt sai black sweater da ke jikinsa. Murmushi ya saka ma Nihal har dimple ɗinsa na loma, ya ce, "Mu je ko?" A tare suka fice daga gidan, sai da suka fara biyawa asibitin fata. Suka ga likita, ya yi musu bayanin cewa ƙunar bata shiga fatar ta ba. Sannan ya ba su maganin sha da na shafawa. Daga nan wuraren shaƙatawa suka nufa. Nihal sai buɗe ido take tana kallon gari, suna ta hotuna. Wajen hawan doki suka je, Sultan ya ɗaura Nihal a gaba yana bayanta, sai dariya take, fararen haƙwaranta na bayyana. Duk wani motsinta na kan idanuwan Sultan, yana zuba mata soyayya. Sakin linzamin dokin Sultan ya yi, rantsa ido Nihal ta yi a tsorace tare da sakin ƙara. Dariya Sultan ya saki ya kankame ta, jiyo da ita yayi suna facing juna. Murguɗa masa baki Nihal ta yi, a haka suka gama wasa da doki, sannan suka sauka wajen wasa da ƙanƙara suka je. Sai Sultan ke wasa cikin ƙwarewa, Nihal na mishi bidiyo tana murmushi. Wucewa Sultan ya zo da gangan ya saki abin wasan ya faɗa wa Nihal, suka yi ƙasa gaba ɗaya. Yana mata sakurkuri tana dariya, da ƙyar take mai da numfashi. Zamewa ta yi daga jikinsa, ƙanƙarar ta ɗebo tana watsa masa, yana binta da gudu tana dariya tana masa gwalo. Har ya cin mata, daga ta sama Sultan yana juya ta tana dariya. Sauke ta yi suna facing juna, haɗa hancinsu Sultan ya yi suna mai da numfashi. Rungume sa Nihal ta yi, son mijinta na ƙaruwa a zuciyarta. Rungume ta tsam Sultan ya yi. Gaba ɗayansu tunanin sauyin da suka samu suke, tabbas rayuwa ta sauya musu mai cike da so da ƙauna. Da wannan tunanin suka biya restaurant, kasancewar dare ya fara yi, a plate ɗaya aka zuba musu abinci. Carrot rice da stew with cabbage and tomatoes and fresh juice Nihal ce take ba wa Sultan yana ci. Buɗe baki ya kau da spoon ɗin Nihal ta yi, ta kai bakin tana masa gwalo. Dariya Sultan ya yi har dimple ɗinsa na lauma, yana cewa, "Zan rama." Ƙara ɗebo abinci ne ta kai masa baki, janye spoon ɗin ta yi tana dariya. Ta yi sama da spoon ɗin da sauri ta tura spoon ɗin bakinta. Ba ta yi aune ba ta ji bakin Sultan cikin nata yana tsotsa bakin. Zaro ido ta yi tana kwaɗa masa abu, amma dan ya sake ta a cikin mutane, amma ko a jikinsa, sai da kansa ya sake ta yana ja mata hanci. Dukan ƙirjinsa Nihal ta yi cike da shagwaɓa, ta kwantar da kanta tana murmushi. Waiter Sultan ya kira ya bashi kuɗin abincin, suka bar wurin suna zagaye gari sosai kuma sun yi hotuna. A gajiyalle suka dawo gida, Sultan na ɗauke da Nihal tana zuwa masa shagwaɓa. Ba ta gaji da yawo ba, haka ya haye saman da ita. Ba a ɗakin da suka kwana jiya ya kai ta ba, wani ɗakin ya nufa da ita. Ɗakin ya sha gyara da red flowers, ya yi kyau har ya gaji. Bangon ɗakin duk picture ɗinsu ne. Sakin bakin Nihal tana kallon Sultan da ke kallon ta. Ta ma kasa cewa komai, tana kallon ɗakin cike da surprise. Rungume ta ta baya Sultan ya yi, a hankali ya furta, "I love you, Hayati." Ya ida zancen yana jiyo da ita suna facing juna, a hankali ya zare belt ɗin da ke kanta. Nihal ko bakinta ya mutu muɗugus saboda mamaki da irin gata da tattalin da Sultan ke nuna mata. Batsar da gashin kanta gefe Sultan yayi yana shinshinar wuyanta. A haka ya samu nasarar cire mata suwita ɗin. A hankali ya shiga cire mata batar ɗin rigarta. Lumshe ido Nihal ta yi. Ɗaukar ta Sultan ya yi, idanuwan Nihal na lamshe tana shakar da daɗin ƙamshin turaren jikinsa. Jin da cikin ruwan ɗumi ne ya sanya ta buɗe limsassun idanuwan tana kallon Sultan da ke mata murmushi yana watsa mata ruwa a jiki. Dariya Nihal take ita ma tana watsa masa. A taƙaice a tare suka yi wanka, kunya duk ta rufe Nihal. Ko ido ta kasa buɗewa, sannan suka fito sanye da bathrobe. Sultan na ɗauke da ita da kansa ya shafa mata magani ƙunar a fuskar ta, bin shi da namujiya har ya gama. Ya yi drying gashin kanta, sannan ya mata night dress pink rigar daidai gwiwanta, ya miƙa mata magani da ruwa ta sha. Sannan shi ma ya shirya cikin white sleeping robe ɗinsa. Ya sungume ta ya shimfiɗa ta saman gado tare da jawo ta jikinsa suna jin bugun zuciyar juna. Bayan kwana 2 abubuwa da yawa sun faru, ciki har da warwarewar da fuskar Nihal ta yi ta murje ta ƙara fresh. Sultan ma ƙafarsa ta warke. Tsakanin Sultan da Nihal ba a magana saboda tsantsar shaƙuwa da soyayya da suke zuba wa junansu. Kowa burinsa ya faranta ma ɗan uwansa, suna waya da mutanen gida sosai. Ammar kuwa ya kira Sultan ya masa tsiya, har cewa yake dare ya bi duhu ya ɗauke Nihal ya gudu, to ya kamata ya dawo aiki nan na zaman jiransa. Soyayyar ta isa haka, sai dai Sultan ya yi dariya ya ce ai shi yanzu ya bar Naija, yana nan tare da Hayati. Ajiye aikinsa zai yi dawo nan ƙasar da aiki, inda baya son 'yan sa ido kamar su Ammar. Dariya Ammar ya ce sai na biyo ka. Me a cikin kullum suka yi waya sai Ammar ya masa tsiya, wani lokacin har ya ce ba sabon ba. Nihal kuwa na waya da Basmal sosai, suna ƙara shaƙuwa, dan yanzu haka Basmal na da ɗan ƙaramin ciki wata 3.
Ammi na kiransu, su daɗe suna firar da ita a waya. Yau ma kamar kullum Nihal na kicin tana soya miya, tana sanye da 'yar ƙaramar riga, ko cibiyarta bata rufe ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana anan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.